Shugaban jam'iyyar APC a Najeriya, Abdullahi Adamu, ya bayyana cewar akwai waɗanda suka janyo dalilin faɗuwar jam'iyyar APC a jihar Kano. Inda ya jaddada cewar akwai abin takaici da baƙin ciki jiha kamar Kano da suke ikirarin tasu ce take a gaban goshi, take a gaba-gaba duk wani shiri da za su yi a jam'iyyar tasu ta APC, sai gashi da abun mamaki ta faɗa a zaɓen shugaban ƙasa, ta kuma faɗa a zaɓen gwamnan jihar Kano, kai hatta sanatoci da aka yi zaɓen jam'iyyar ta APC sanata guda ɗaya tak ta kawo. Kazalika zaɓen 'yan majalisun jiha da aka yi, jam'iyyar hamayya ta NNPP ita ce ta ɗauki mafi rinjaye na waɗanda suka samu nasara a wannan kujeru. Abdullahi Adamu, wanda shine shugaban jam'iyyar APC ta Najeriya baki ɗaya, ya bayyana cewar akwai wasu jigajigai a jam'iyyar ta APC reshen jihar Kano waɗanda su ne suka aikata waɗannan laifi, kuma su ne suka janyo rashin nasarar da jam'iyyar APC ta samu a jihar Kano gabaki ɗaya, wanda ya ƙara da cewar jam'iyyar tana nan tana shiri, matuƙar waɗannan ƙurar zaɓe ta lafa, to jam'iyyar za ta hukunta waɗanda suka aikata waɗannan laifi. Abdullahi Adamu ya bayyana wannan batu da a wata zantawarsa da ya da manema labarai, wanda ya ƙara da cewar san ba su zaton rashin nasara ba a jam'iyyar tasu a jihar Kano. Bari dai ku ji kaɗan daga abin da Abdullahi Adamu ya bayyana da bakinsa.
Ina gaya maka matsayin shugaban fati na APC, abin da nake ganin ya kamata a ce ya faru kenan, kuma shi muke so. A wannan abin bakin ciki ne, wannan ba abin bakin ciki ne, amma kuma Bahaushe ya ce gyara kayanka ba sauƙi maraba ba ne ba. Mun ja kunnen dukkan jihohin nan, duk gwamnati ke gado mun ja kunnen su abin da ke tafiya. A rage son zuciya. Duk kafin zaɓe, tun ana primaries, a rage son zuciya. Ka gaskiya kiriki don son zuciya ka ce a ba shi za ka yi ba. To ka sa kanka wahala. Babban abin bakin ciki a ce mun rasa Kano, Kano, ce mun rasa Kano, Kano. To dole laifin wani ne mana. Dole dole bai laifi a cikin tafiyan wanda yake akwai wanda ba su abin da ya kamata a ce sun yi ba. Yanzu an sanya 'ya'yan jam'iyya, masoyan jam'iyya yanzu duk wahalar za a yi tafi da harin sun yi. An sa cikin wani hali wani mawuyaci yanzu. Suna cikin halin bakin ciki. Dan Kano yana cikin jihohin da muke bugun ƙirjin mu ce wannan namu ne. To an za mu kan gaba a lissafin mu. Ta wasu da wasu abubuwa na son zuciya an samu cikin wani hali ba kai ka ce mun samu wahalar cin Kano ba. Ba za a ce ma mun faɗi. To amma komai samu bawa da sanin ubangijin shi. In wani abu kadari ne to ba mu da maganin shi. Duk wannan haya-hayan da ake hatsaniya da ke na zaɓen nan, mu bari a gama a iya lafa. Daga nan sun kowa abin da ya yi mana yawa jam'iyya, ko za mu ga yadda za mu yi mu ɗau matakai wanda ke za mu magance abin nan gaba in Allah ya so yarda.
Jam'iyyar ta APC dai ta yi rashin nasara a zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar, wanda jam'iyyar hamayya ta NNPP ta samu nasara a jihar Kano. Kazalika a zaɓen gwamnoni ma da aka gudanar, jam'iyyar hamayya ta NNPP ita ce ɗan takararta, wato Abba Kabir Yusuf, ya samu nasarar lashe kujerar gwamnan jihar Kano.